Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotu a Abuja ta yi watsi da buƙatar DSS na sake gabatar da wasu hujjoji da ta taɓa mikawa a shari'ar Sambo Dasuki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta wasawa hukumar DSS ƙasa a ido a wata shari'ar ta da Kanar Sambo Dasuki mai ritaya. Alƙalin ya ƙi amincewa da buƙatar DSS na sake gabatar da hujjoji da kotuna da taɓa ƙin karɓa a shari'ar tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro. Mai shari'a Peter Lifu, wadda ya jagoranci zaman kotun a ranar Talata, ya ce ba zai sake saurari irin hujjoji da kotu ta taɓa ƙin karɓa ba, in ji rahoton Leadership. Alƙalin kotun ya bayyana cewa buƙatar da hukumar DSS ta gabatar ta yi kama da rashin mutunta shari'a da kuma rashin lissafi. Ita dai wannan shari'ar ta ta'allaka ne kan tuhumar da ake yi wa tsohon NSA Sambo Dasuki na mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Mai shari'a Lifu ya tuna cewa a ranar 10 ga watan Yulin 2025 ya taɓa yanke hukunci kan kin karɓan hujjoji da DSS ta gabatar saboda ba su da tushe da kuma rashin dacewa da tuhumar da ake yi wa Dasuki. Wannan hukunci har yanzu yana nan, kuma ni a matsayina na alkali zan zauna daram a kansa. Duk wani yunkuri na canja hukuncin zai zama rashin mutunci ga kotu. Ko mutum ya ki, Allah ya san babu dalilin sake karɓa irin wannan hujjoji, don haka wannan kotu ta yi watsi da buƙatar baki ɗaya, in ji mai shari'a Peter Lifu. A zaman baya a ranar 25 ga watan Satumban 2025, lauyan DSS Oladipupo San ya nemi kotu ta je ofishin DSS domin duba motoci da aka ce an ƙwace daga gidan Dasuki waɗanda aka ajiye su tun a shekarar 2015. Ya ce hukumar ta gyara kurakurai da suka janyo kin karɓan hujjoji a baya, don haka ya nemi a sake karɓe su, kamar yadda yake a rahoton Punch. Sai dai lauya mai kare Dasuki AA Usman ya bayyana wannan buƙata a matsayin abin ban mamaki da doka bata yarda da shi ba. Da zarar an ki amincewa da shaida a kotu, ta saya hakan nan, ba za a sake gabatar da ita ba, in ji AA Usman. Mai shari'a Lifu ya amince da hujjar lauyan Dasuki, yana mai cewa duk hujjoji da aka ƙi karɓa suna nan a matsayin hujjoji aka ki baki ɗaya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.